عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Bayan haka, yabo da godiya da kirari da jinjina su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda Allah shine ahli na godiya subhanahu wata'ala. Ni'imomi da ya yi mana, ni'imominsa masu tarin yawa, masu albarka, wanda ba za mu iya ƙididdige ni'imomi na Allah subhanahu wata'ala ba. Ni'imar da ya yi mana ta musulunci ni'ima ce babba. Mu tsinci kanmu a kasancewar mu musulmai, babban ni'ima ce, babbar daraja ce ni'ima ta musulunci. Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah. Babu wata rai da ya cancanta ta imani sai da izinin Allah. Sai Allah ya so zaka zama musulmi a cikin bayansa wanda zaka wahada shi, ka kadaita shi da tauhidi, ka kadaita shi da ibada. Allah ya so ka zanto musulmi dan ka bauta mashi, ka mutu ka haɗu da shi ya saka aljanna. Muna gode mashi akan wannan ni'ima da ya mana. Shari'a ta Allah ce, kullum muna neman shari'a, muna cewa ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah ya ce wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Shari'a ta Allah ce subhanahu wataala, shi yake shiryar da mu, shi yake shiryar da bayansa. Muna gode mishi akan wannan ni'ima. Muna gode mishi akan ni'ima ta lafiya. Allah ya mana ni'ima ta lafiya. Da dama wasu mu yanzu suna kwance a asibiti ko a gidaje, ba su da lafiya. Allah ya mana ni'ima ta tsawon rai zuwa yanzu. Allah bai ɗauki rayuwarmu ba. Da yawa daga cikinmu Allah ya ɗauki rayuwarsu, yanzu sun koma gare shi. Abinda suke samu a gurinsa, ayyukan da suka gabatar. Idan ka mutu ka bar duniya, dukkanin ayyukanka gaba ɗaya sun tsaya, babu kowane aiki sai iya ayyukan da kai, wato abubuwan da ka aikata su kake samu a kabarinka. Abubuwan da za su ci gaba da gudana su ne sadaqatul jariya, ayyuka da ka gudanar, ka aikata a rayuwarka, wanda kana cin ribar su a lokacin da kake kwance a kabari, kamar gina masallaci, kamar gina rijiya, kamar gina makaranta, kamar ɗaukar nauyin karatun wasu, kamar sayen kayan alwala, kamar sayen littattafan karatu, wasu ayyuka da za a yi ta maimaita wannan ayyukan har zuwa tashin alkiyama ko zuwa wani lokaci mai tsawo. To wannan sadaqatul jariya ne. Allah ya ba mu ikon aikata wannan. Yan uwa masu albarka, hudubar mu ta yi magana akan tsantsanta bauta da tauhidi ga Allah subhanahu wataala, kadaita Allah subhanahu wataala shi kadai wajen bauta, ba tare da riya ba, ba tare da wato shirka ba. Babu abin da yafi muni a rayuwar musulmi, babu wani zunubi da yafi girma a rayuwar musulmi irin shirka. Shirka babban zunubi ne, babban laifi ne, laifin da Allah baya yafewa. Duk wanda ya haɗu da Allah yana shirka, Allah ba zai yafe mashi ba, Allah ba zai gafarta mashi ba, saboda haƙƙin Allah ne subhanahu wataala ka ɗauka ka bawa wani bawa ƙasashe wanda yake ya kasa yi wa kansa komai, sai kuma ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi, wanda da wannan bawan yana da yadda zai wa kansa da bai mutu ba, da wannan bawan yana da yadda zai wa kansa da ya fi kowa arziki, da wannan bawan yana da yadda zai wa kansa da ya fi kowa mulki. Amma duka alamomi na gajiyawa sun tabbata ga wannan bawa, sannan ka ɗauki haƙƙin Allah subhanahu wataala ka bashi. Lallai taɓewa da hasara sun tabbata ga wanda ya shirka. Shirka babban laifi ne, babban zunubi ne. Zunubi na biyu shine bid'a. Yaushe ne muka gama da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu daraja da yawa, masu albarka? Sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nawa ne waɗanda ba mu aikata ba, har za ta kai mu zuwa ga aikata bid'o'i wanda Allah bai izini ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar da mu ba? Babban laifi ne a rayuwa mutum ya kasance cikin bid'a ko cikin shirka. Wannan laifuka ne manya.
Na daga cikin haka yin aiki ba dan Allah ba, riya, ka yi dan wani ya ji kawai, burinka dan wani ya ji ko dan wasu su ji, burinka dan ka faranta wa wasu, abinda kake so kenan ka faranta wa wasu ko kuma dan wasu su gani. Aikinka ka yi shi ne ba dan Allah ba, ka yi ne dan wasu su gani. Wannan taɓewa ce, asara ce babba, wanda zai zo ya aikata aiki, aikin na Allah ne subhanahu wataala, amma kuma ya ɗau wannan aikin ya ba wa wasu bayi nashi kasassu, taɓaɓɓun da ba za su iya yin komai ba. Haƙƙin Allah ne ka yi wani abu wanda Allah ya cancanta da wannan. Kamar yanzu ka zo kana sallah, sallah Allah yake bauta shi kadai, shi ya san zuciyarka, shi ya san aikinka, sallar ta karɓu ko bata karɓu ba. Duk duniya, duniyan malamai, idan ka zo kai ibada, ka aikata aiki, aikin da za ka zo ka yi, wannan aikin a sifarsa malamai za su ce sallar ka ta yi ko alwalarka ta yi, amma babu wanda a cikin zai ce an karɓi sallarka. Baka taɓa ji wani malami ya ce an karɓa ba, sai dai ya ce sallar ta yi ko azumin ya yi, sai kuma ya addu'a ya ce Allah ya sa an karɓa ko Allah ya karɓa mana, saboda karɓawa tana gurinsa. Ba wanda ya sa duk duniya ya ce ai wannan sallar ta ma an karɓe ta. Ba a yi wa Allah haka. Shi Allah subhanahu wataala ba mutum ba ne, ba a yi mai shishigi, ba a shiga gonar Allah, ba a ansar ayyukan Allah a ba wani bawa. To aiki ka yi shi dan Allah, kada ka yi riya, kada ka yi dan ka burge wani, kada ka yi kuma dan ka ɓata wani rai. Aiki ne na Allah, ashe kai manufarka yi kake dan ka ɓata wani rai, manufarka dan ka cusa wasu rai. To waɗannan abubuwan ba su dace da musulunci ba. Lallai ne mu zanto mun kankanta kanmu wajen bautar Allah, mun tsantsanta wajen bautar Allah, mun zanto muna da ikilasi a ayyukanmu. Ni a tunanina, a ganina, ban ga wani abu mai wahala a ibada da ya kai ikilasi ba. Ikilasi yana da matuƙar wahala. Sifar aiki ne, ga aikin an yi shi, amma a zahirin aikin kai a ganinka Allah aka nufata, amma zuciyar mai aikin ba shi ta nufata ba. Shi kuma Allah ba zahiri yake kallo ba, zuciya yake kallo. Su kuma mutane zahiri suke kallo. A zahiri za su ga aikin yayi, amma wanda aka yi aikin dai shi ya san aikin bai ba, dan ba shi aka nufata ba. To ya kamata mu ji tsoron Allah, mu tsantsanta ibada. Sannan na daga cikin kankanta kai da tsantsanta ibada ga Allah, idan aka ce wannan abin musulunci ne ya koyar, wannan abin musulunci ne ya zo da shi, wannan abin Allah subhanahu wata'ala ne ya faɗa a Alƙur'ani, wannan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa a cikin hadisansa ingantattu masu albarka, to malamai ne ke iya yin bayani akan wannan. In banda malamai, babu wanda zai yi bayani a cikin matsalar face sai kaga ya lalata ta, sai ya kawo rudani. Daga cikin ni'imomin da Allah ya mana a wannan wata na Al-Muharram na shekara ta 1447, wannan wata na Al-Muharram a jerin watanni na musulunci shine wata na farko da hijira, kuma yau muna 9 ga wannan wata. Sunna ta tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya azumci wannan kwanuka guda biyu, ya azumci ɗaya, ya yi burin kuma ya azumci ɗaya. Ɗaya ya yi shi, ɗaya kuma ya ce idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa to zan azumce shi. To sai aka sunnanta cewa duk ranar Tasu'a da Ashura ana yin azumi, azumin Tasu'a da azumin Ashura. Yau 9 ga wata za a yi azumi, gobe 10 ga wata za a yi azumi insha Allah. Azumin da ake yi na yau Juma'a ba shi da alaƙa da azumin Juma'a. Musulunci ya hana yin azumi ranar Juma'a. Eh, ai yanzu duk wanda ya azumi, in ka tambaye shi, yanzu na gan magana akan niyya, to in ka tambaye shi zai ce da kai niyyarsa shine azumin Tasu'a. To ko Juma'a ya faɗo, idan kai ba ranar Juma'a kai ba, ranar Tasu'a kai, sannan kuma ranar Asabar. Hadisin da ya magana azumi, an hana azumi ranar Asabar, bai inganta ba. To mu ma je ya inganta, to ai ka haɗa Juma'a da Asabar kayi, shikenan babu wannan iskalin. Sannan ma kuma niyyar ka kai azumin mai kai azumin Ashura kai, tunda azumin Ashura kai baya buƙatar a ce ranar Asabar kai azumi, babu wani iskali. Da haka waɗanda suke azumi yau ba ku da wani iskali a cikin azumin ku. Wanda ba su yi ba, to kar ku sake a ce gobe ba ku azumci Asabar ba, saboda albarka da alkhairin da ke cikinta. A wannan ƙasa tamu ruɗani ya yawaitu. Idan har muna samun ruɗani a harkar addini, in har muna samun ruɗani, ba mu da tabbatuwa a addini, ka gaya min illoli nawa ne za a shigo mana da su Ba su yaƙe mu, ba su cutar da mu ba? Kaga kwanan nan aka gama rigima daga ganin watan Saudiya, mutane suka yi ta posting suna faɗan maganganu na rashin adalci, ba su jira an ce da su an ga wata ko ba a gani ba. Aka yi ta faɗan kalmomin da wani ya yi ridda, wani kalmar da ya faɗa ya rasa azumin da yi. Aka wuce wannan, aka shigo babbar sallah. Nan ma shaidan sai da ya amfani da kururuwa ya watso mana wata magana wadda matsala ce mai sauƙi game da cewa idan Idi ya haɗu da Juma'a, nan ma sai da aka yi ta yi. Abu ɗaya ne, in ma ba za ka yi ba to sai ka kama bakin kai shiru, kar ka hana wani yayi. Sannan babu wanda aka ce idan ya yi zunubi. Idan da a ce sallar Idi an ba da miliyan 1 ɗaya, sai aka ce idan ka zo Juma'a kuma za a baka 500,000, amma in baka zo baka da laifi. Na tabbata wancan mai wancan aƙida, mai wancan ra'ayin, wallahi shi kila yana tsawon farko a wannan sallar Juma'a. To lada Allah zai bamu. Yaushe ne muka gama samun ladan da ya mana yawa da har muke buƙatar cewa lada ya ishe mu? Saboda haka aka wuce wannan kururuwa. To yanzu ga wata kururuwa ita ma ta zo, ta Tasu'a da Ashura ya zo ranar Juma'a. In har muka yadda yaɗa irin wannan, malamai su suke da yanci, kuma ya kamata a ƙasar mu a ce mun wuce wannan. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da muka tsinci kanmu, yaɗa propaganda ko yaɗa wani abu da ilimi ko da tunanin wasu ake amfani a lalata mu. A nan arewa muke, yaushe ne ma arewa ta gama samun natsuwa? Arewa yaushe ta gama samun kwanciyar hankali game da abin da ya shafi zaman lafiya? Amma ana cikin wannan sai aka samu wasu maƙiya Allah, maƙiya musulunci, wanda musuluncin ne ba sa so, sun tsani su ga Hausawa da Fulani a haɗe. Tun da aka taso a ƙasar Hausa, da Hausawa da Fulani kanmu a haɗe yake, tare muke harkar kasuwancinmu, tare muke harkar. Hausawa suna noma, Fulani suna kiwo, makiyaya da manoma tare ake, ƙasa ɗaya, a yankinmu ɗaya, addininmu na musulunci. Babu wani Bahaushe da zai zo ya zagi Shehu Usmanu, dan ya san Shehu Usmanu mujaddidi ne, ya jaddada addinin musulunci, ya san ayyukan da Shehu Usmanu ya yi. Kuma Shehu Usmanu ba yaɗa ƙabilanci ya ba. Sarakuna nawa Shehu Usmanu ya ba su tuta? Ba Fulani ba ne ba. To amma sai aka cinno mana, aka ruro mana wata ƙabilanci. Da wannan ƙabilancin in muka zo muka yaƙi kanmu, Bahaushe zai kashe Bafulatani, Bafulatani ya kashe Bahaushe. A yankin ina? A yankin arewa. A yankin arewa kuma aka yi Boko Haram, a yankin aka yi arewa, aka yi kaza, aka yi kaza. To yaushe ne ma muka samu yancin kan, ballantana mu kwatowa yankin mu na arewa yanci a wajen shugaban ƙasa ko a wajen yan majalisu? Yankin mun ma da bashi da kima a gurin mu. Ibada ma fa ake yi, har yanzu a cikin saɓani muke. In abu ya zo sai an dinga maimaita shi, ana rigima, ana faɗa. Abu ne fa ƙwaya ɗaya, amma sai da muka kawo tsawon lokaci, in wata shekara ta zo abin ya maimaitu, haka za a ƙara yi. To don haka kar mu yadda a rura mana wutar ƙabilanci. Nan wasu mutane suka zo suka buɗe wata ƙungiya a shekarun baya, shekaru kusan 30 ko 25. A lokacin rediyon Kano ne kawai rediyo, duk babu waɗannan sababbin gidajen rediyon. Da Hausa ake ansa fatawoyi. Idan an yi tambaya, za a yi tambaya da Hausa, za a ba da amsa da Hausa. Dukkaninmu Hausawa ne da Fulaninmu muke saurare mu ji mu amfana. Wannan shi muka sani, ba mu san wata rigima ba. Sai aka samu wasu maƙiya musulunci daga Sabon Gari, sun zauna a cikinmu, sun san yarenmu, sai su riƙa rubuto tambayoyin da abin bai taɓa faruwa mu a arewa ba, ba mu san shi ba. Muna da mutuncinmu, muna da tarbiyyarmu, ba mu san wannan abin ya faru ba, ba inda muka taɓa sanin wannan abin ya faru. To sai a zo sai a yi wata tambaya, kai kuma kila malami ne, kana ƙoƙarin tambaya ce a ba da amsa, alhalin abin bai faru ba fa, bai faru a wannan yankin ba. Kawai ana yi ne dan duk wanda ya saurara zai tunanin dama kaza zai iya faruwa, kaga an jefa mishi wannan illar. Sai da aka samu manya-manyan malaman mu, Allah ya ji kan Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, Allah ya mishi rahama, lokacin ya kirawo malaman ya ce ya kamata ku tunani wannan tambayoyin, tun da kuke an taɓa irin wannan tambayar, wannan abin ya taɓa faruwa a arewa ma, irin wannan abin ya taɓa faruwa ma a Kano, a yaushe wannan ya taɓa faruwa? Saboda haka ana rubuto tambayoyi ne daga Sabon Gari da yaren Hausa a turo a matsayin Bahaushe ne yayi wannan abin, a matsayin mu da aka san mu da kara da mutunta juna da mutunta baki da kunya. To wannan karar da kunya bata, duk wani tsageranci da wani illoli da zai zo ya faru, za ga an kawo shi Kano, daga nan zai yaɗu ko ina, saboda in Kano ta karɓa akwai matsala. To sai aka samu wasu mutane suka buɗe wata ƙungiya da sunan Hausawa zalla.
Duk wanda ke masallacin nan ya je ya shiga group din, zaka ga waɗanda ke ciki ba ma Hausa bane, ba ma musulmai bane ba, wasu arna ne kawai. Tunda suna jin Hausa, to shikenan, yanzu ba za su yi amfani da yaren Hausa su cinna wata kabilanci. Duk inda yanzu cikin masallacin nan dubunnan mutane nawa ne? Fulani nawa ne a ciki? Hausawan mu nawa ne? To shikenan, sai mu kama kashe junan mu kawai mu kashe. Idan Bahaushe ya yi laifi, sunansa Bahaushe, wannan Bahaushen da ni Bahaushe da Fulatani da Inyamuri za mu kama wannan Bahaushen mai mashi hukunci. Idan ba Fulatani ya laifi, ba kabila ce ta laifi ba, shi wannan ba Fulatani ne, domin duka Fulanin duniya ba su yarda da wannan laifin ba. Lokacin da gaba ɗayan su suka yarda, to sai a musu hukunci. Wanda ya wannan laifin, ko a wace kabila yake, mai laifi akwai Bahaushe, mai laifi akwai Inyamuri, mai laifi akwai Bayarabe, akwai Babarbare, duk mai laifi sunansa mai laifi. To duk wanda yake da laifi a kama shi a mai hukunci. Duk wanda doka ya taka doka, ya karya doka, a mai hukunci. Amma wannan ƙungiyar ba laifi bane a ƙungiya. Duk inda aka ce Inyamurai ne zalla, zaka samu akwai sarkin Hausa. Wannan ba laifi bane, saboda a bambance. In Hausawa musu ba daidai ba, ga sarkin su, shi zai magana a madadin su. Dole ne ai wannan. Mu ma in nan Hausawa ne, akwai sarkin Inyamurai, akwai sarkin Yarbawa. Haka in a ƙasar Yarbawa ne, akwai sarkin Yarba, akwai sarkin Hausawa a ƙasar. Kai, ko a Amerika akwai sarkin Hausawa. Wannan ba laifi bane. Amma wasu sai suka yi amfani da wannan wutar, sai su zo su ta cewa, "Kun gani ko, wa'innan suna kashe ku, kun ga ana kaza." Laifin da yake faruwa, sai a amfani da wani laifi daban, sai a zo a cinna mana, sai rigima ta faru. To idan rigima ta faru, kullum mu a rigima muke. Sannan zan ba mu sata amsa. Idan wannan rigimar da faɗan yana faruwa, yanzu mun ci shekara 2 da 'yan watanni, zaɓe ne yake tahowa. Tun da ƙasa an riga an lalata ta da maganar zaɓe, kamata ya a ce an yi shekara 3 sannan a fara magana, amma tun kusan kafin haka ake magana. To yanzu zaɓe ne ke tahowa. A wannan lokacin, daidai wannan lokacin, sai ya zanto mana ta rigima. Ga rigimar Boko Haram, ga kidnapping, suna kidnapping ɗin mutane, kidnappers ne suna kidnapping ɗin mutane, kidnapping ya dame ma ƙasa. Ga informer, mafi muni kenan. Bafulatani shi yake da makami da bindigogin da sun fi ma na jami'an tsaro. Ina ya same su? Ta aka yi suka zo hannunsa? Bahaushen da ka yadda da shi, ku yi sallama, ka kulle gida ka kwanta, shi da ka yadda da shi, ya aminta da kai, kuma shi zai kira waɗancan. Ya za ka tashi laifi, wa za a hukunta? Su biyu, wa ma ya fi laifi? Wannan Bahaushen, dan Bafulatani bai ma san inda kake ba. Wannan wanda yake da makami bai san ina kake ba, sai wannan da kuka yadda tare kuke zama ku la'anci masu laifi, tare kuke tsine masu laifi. Ashe shi ma babban azzalimi ne, shi ma ya shuna aka zo aka kama ka. Ina imani? Ina ƙauna juna? Ina tausayin juna? Rayuwar da duk ran da aka zara ranka, ana dirran mala'ika, dirran da mala'ika ya zo, wanda duk zai mutu zai san zai mutu yanzu. Ko harbe ka za a yi, shine dai mafi sauƙi ka mutu, ko hatsari mafi sauƙi ka mutu. To ɗan sakonnin da suka wuce, sai an gaya maka mutuwa za ka yi, sai kuma ka san za ka mutu. Kuma sai an haska maka rayuwarka gaba ɗaya da ka aikata, sai ka ganta, ba kuma daman nadama. A daidai lokacin, tun daga zarar ranka za ka gane ka shiga uku ko ka samu nasara. Idan fa mala'ikun azaba ne suka zara ranka, tun daga ran da aka zara ranka har abadan abidi ne kai da jin daɗi, babu rana, babu dare, babu yamma, babu maraice, babu damuna, ba rani, ba bazara, kullum cikin bala'i kake. To me ka samu a duniyar? In kuɗi ne, nawa aka baka? Ya kai kidnapper da kake kidnapping ɗin mutane, ya kai informer da kake informanci, ya kuma su haɗa rura kabilanci, fitinar kabilanci, ya kuma su kawo rikicin addini, ya kuma su raba kan mutane, riban nawa kuka samu? Ka daɗe a duniya, a ce shekara ka 100, in ka shekara 100 ba za a baka ɗan majalisa ba, ka tsufa. Ko shugaban ƙasa ba za ka yi ba, ka tsufa. Ba wani mukami da za a baka, ka tsufa. Ba abin da yake maka daɗi. Rayuwar ma gaba ɗaya sai a cire maka santa. Ka shekara 100 fa kenan. To sai me? Shikenan, rayuwar ta ƙare. To akan haka zaka je kai asarar da tun daga ran da aka zara ranka za ka gano ka shiga uku, ka lalace. Daga nan kuma a sa ka a kabari, azaba za ka riƙa gani tun daga sa ka a kabari. Yanzu fa duk wanda ya shekara 20, aka ce wani shekara sa 20 a kabari, gani yake ya daɗe. To shekara 20, wani shekara sa 1000, kuma ba yanzu za ta tashi alƙiyama ba. Inda za ka gane mutane, idan yau ka mutu, mutuwar ka ba za ta sa a canza komai ba. Ranar ma wani zai sai katon fili ya gina katuwa plaza, mutuwar ka daban, plaza sa daban, dan a nuna maka wannan kai ta shafa. To ashe kenan izina ya kamata ya nuna maka, ni aiki na, ni kaina na sani yadda zan haɗu da Allah salin alin. To dan Allah kada mu yadda a cutar da yankinmu. Dan Allah mu kishin ƙasar mu, mu kishin yankinmu. In ba haka ba, aka zo aka kawo rigimar, to sai a ce jiha kaza ba za a yi zaɓe ba. Ka gani, kaga kudu za su samu nasara akan mu sosai. Jiha kaza ba za a yi zaɓe ba saboda rikici ɓangare kaza. Kaga mu muka cutar da kanmu.
Ta yadda da wasu, duk wanda za su zo su kawo mana illa a arewa, za ga asalin su ba 'yan arewan bane ba, sai dai kila a haɗa kai da 'yan arewa, amma wasu ne suka shigo. Yaushe muka ba da ƙofa haka ta faru? Da haka ya kamata mu tsantsanta bautar mu ga Allah. Allah ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa. Allah ya ba mu aminci a wannan ƙasa. Allah ya ɗauke mana dukkan wannan fitintunu na Boko Haram. Allah ya yi mana maganin abu. Fitintunu na ta'addanci da ake yi, Allah ya mana maganin abu. Waɗanda suke ɗaukan makamai, Allah ya mana maganin su. Idan masu shiruwa ne, Allah ya shiryar da su. Idan ba za su shiri ba, Allah ka nuna mana ikonka da ƙarfinka a kansu, Allah ka mana maganin su. Munafukan cikin mu, informer da dukkanin ko masu waye, Allah ka mana maganin su. Allah, suna cutar da mu, suna cutar da bayinka, suna cutar da addininka, Allah ka mana maganin su. Ƙasar mu, Allah ka ba mu lafiya. Damunan mu, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka sanya albarka a noman mu. Allah ka sanya albarka a al'ummar mu gaba ɗaya. Allah, jagororin mu, Allah ka masu jagoranci akan daidai. Shugabannin mu, Allah ka masu jagoranci akan daidai. Jami'an tsaron mu, Allah ka kare su. Allah ka ba su kariya, ka ba su dama su yi aiki tukuru wajen kawo tsaro da zaman lafiya. Allah ka ba mu aminci da amincewa. Allah ka ɗauke mana dukkan wata damuwa. Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka san su. Allah, dukkaninmu muna da bukatu, Allah ka biya mana bukatunmu. Damuwoyinmu, Allah ka gafarta mana, ka yaye mana damuwoyinmu. Allah ya gafarta mana. Mu dage da yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, musamman a wannan rana ta Juma'a. Mu dage da yawaita ayyukan alkhairi. Allah ya yafe mana. Qumu ila salatukum.